Mayaƙan jihadi sun hallaka dakarun jamhuriyar Nijar da dama. An shiga matakin ƙarshe na zaɓen sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Isra'ila za ta gina sabbin matsugunai a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan. Wasu majiyoyi daga ƙasar jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa sojojin ƙasar da dama sun rasa rayukansu a yankin kudu maso yammaci. Ana zargin mayaka masu iƙirarin jihadi da kai harin a Falmey da ke jihar Dosso. Kawo yanzu babu cikakkun alƙaluman sojojin da suka rasa rayukansu. Cikin watannin da suka gabata, mayaƙa masu kaifin kishin addinin Islama sun hallaka dakaru da dama cikin hare-hare a yankunan jamhuriyar Nijar, galibi a iyaka da ƙasar Mali. A wannan Alhamis, wani rahoton ƙungiyar Amnesty International ta ƙasa da ƙasa ya ce tashe-tashen hankula da ake fuskanta daga ƙungiyoyi masu kaifin kishin addinin Islama da tsageru masu aikata laifuka sun hallaka fiye da mutane 10,000 cikin shekaru 2 da suka gabata a yankunan tsakiya da arewacin Najeriya. Rahoton ya ɗaura alhakin abin da ke faruwa kan gwamnatin shugaba Bola Tinubu, wadda ta gaza kare mutane daga hare-haren ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi tun lokacin da ya ɗauki madafun iko shekaru 2 da suka gabata. Ita dai ƙungiyar Amnesty International ta fitar da rahoton yau Alhamis da gwamnatin shugaba Tinubu ta cika shekaru 2 kan madafun ikon ƙasar ta Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. A wannan Alhamis ake sa ran kammala zaɓen sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka tsakanin 'yan takara biyar da ke zawarcin kujerar, ciki har da mace guda, kuma duk wanda ya samu nasara zai maye gurbin Akinwumi Adesina, wanda ya fito daga Najeriya. A zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2015, shekaru 10 da suka gabata, lokacin da Adesina ya samu wa'adin farko na shekaru 5, sai da aka yi zagaye shida kafin ya samu nasarar. 'Yan takarar da ke neman shugabancin bankin na raya ƙasashen Afirka da ke kan gaba guda biyu su ne Amadu Hot, tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar Senegal, da Sidi Ulta, tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar Mauritaniya. Sannan akwai Samuel Munzele Maimbo, masanin tattalin arziki daga ƙasar Zambia, da Bajabule Swazi Tsabalala daga ƙasar Afirka ta Kudu, wadda ta taɓa riƙe mataimakiyar shugaban bankin na Afirka. Akwai kuma Abbas Muhammad Toli, tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Chadi, kana tsohon ministan kuɗin ƙasar. Duk 'yan takara biyar sun yi alƙawarin ƙarfafa matsayin bankin na raya ƙasashen Afirka ƙarƙashin manufofin da bankin yake tafiya a kai. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Alhamis, Isra'ila ta sanar da matakin gina sabbin matsugunan Yahudawa 22 a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan. Tun shekarar 1967 ake takun saƙa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa kan mamayen yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta yi tun wannan lokacin kuma take faɗaɗa matsugunai. A wannan Alhamis, shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai Ursula von der Leyen take karɓar lambar yabo ta ƙasa da ƙasa da ake kira Charlemagne Prize a birnin Aachen na Jamus. Shugabar za ta samu wannan lamba saboda rawar da take takawa wajen ganin samun haɗin kai tsakanin ƙasashen Turai. Daga cikin baƙin da aka gayyata masu jawabi a wajen bikin sun haɗa da Friedrich Merz, shugaban gwamnatin Jamus, da Sarki Felipe na shida na ƙasar Spaniya. An shafe tsawon shekaru 75 ana ba da wannan lambar yabo a birnin Aachen na Jamus ga mutanen da suka yi fice wajen ganin an samu haɗin kai tsakanin ƙasashen Turai. Firaminista Anwar Ibrahim na ƙasar Malaysia ya karɓi takardun ajiye aiki daga ministocin tattalin arziki da na kare muhalli na ƙasar waɗanda suka sauka sakamakon rashin samun kujerunsu a zaɓen shugabancin jam'iyya mai mulki. Ministan tattalin arziki Rafizi Ramli ya ajiye aiki saboda 'yar firaministan mai suna Nurul Izzah Anwar ta kayar da shi a matsayin sabuwar mataimakiyar shugaban jam'iyya mai mulki. Haka shi ma Nik Nabzi Nik Ahmad, ministan kare muhalli, ya rasa kujerarsa Ta ɗaya daga cikin mataimakan shugaban jam'iyyar ta People's Justice Party. Babu tabbaci kawo yanzu Firaminista Anwar Ibrahim na ƙasar ta Malaysia ko zai bai wa 'yarsa mukami a cikin gwamnatin ƙasar. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za mu je jihar Adamawa yayin da galibin gwamnonin Najeriya ke cika shekaru 2 kan madafun iko domin jin halin da ake ciki musamman game da samar da aiki ga matasa. Akwai hira da aka yi da shugaba Basiru Diomaye Faye na ƙasar Senegal. Kana za a je yadda ake ci gaba da zargin ƙungiyar M23 ko 'yan Bentuwa na 'yan tawayen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da gallazawa fararen hula. Zaman na tafa ma da rahoto kan a Jamus game da sajewar baki a ƙasar, amma sai mu ɗauko daga cika shekaru 50 na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO da aka gudanar a jiya Laraba, wanda ta cika shekaru 50 da kafuwa. Sai dai wannan na zuwa lokacin da aka samu baraka a cikin ƙungiyar da ƙasashe uku suka fice suka kafa IOS, wato Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. To ko yaya 'yan Jamhuriyar Nijar ke ganin ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO bayan ficewar ƙasarsu daga cikin ƙungiyar yanzu kuma ta cika shekaru 50 da kafuwa? Wakilinmu Isubu Mamman daga Tawa na ɗauke da rahoto.
An kirkiro wannan ƙungiyar ne a daidai lokacin da akasarin ƙasashen na yammacin Afirka ke riƙe ga hannun sojoji bayan da suka kifar da gwamnatocin farar hula jim kaɗan bayan da suka samu 'yancin gashin kansu daga turawan mulkin mallaka. A wancan lokacin kuma ƙasashe da dama daga cikin su na fuskantar ƙalubale wajen tattalin arziki, kamar yadda Ibrahim Nuruddin, malamin tarihi da zamantakewa a wata tsangaya, ke cewa.
Lalle ta ƙungiyar CEDEAO an kafa ta a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975 a Najeriya. An kafa ta ne da zumar bunƙasa da tattalin arziki na wa'annan ƙasashe.
Wani abin ɗaurin kai shine yadda ko a yanzu wasu daga cikin ƙasashen na ƙarƙashin ikon sojoji ne irin su Mali, Burkina Faso, Nijar da Gini.
Katsalandan da shishigi da ita ƙungiya ta CEDEAO take yi a cikin tahiya ta jagoranci, sai sannu-sannu ita wannan ƙungiyar ta ma bar wannan magana ta tattalin arziki da sauransu, sai ta karkata wajen abin da shahi siyasa. To wannan abubuwa su ne sun ka ake iya kwatantawa da dalilai wa'anda sun ka kawo su wa'anga sojoji sun ka fice daga wa'anda ita ƙungiyar wasu ƙasashe na Turawa suna fakewa gare ta suna yin katsalandan ko shishigi ga al'amura wanda shahi wa'annan ƙasashe.
Jin kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yunin 2023 ne a Nijar, ƙungiyar ta yi barazanar aukawa ƙasar da ƙarfin soja da nufin maido da hambararren shugaban, kamar yadda a can baya ta yi hakan a ƙasar Saliyo. To a nan ne 'yan ƙasar suka soma kiraye-kiraye ga sabbin hukumomin mulkin sojin ƙasar da su fitar da ita daga cikin ƙungiyar, kamun daga bisani ƙasashen Mali, Burkina Faso da Magi ne su yi barazanar ficewa da zaran ƙungiyar ta kai hari. To koya 'yan Nijar suka je da wannan matakin da ƙasar ta ɗauka? Malam Abdullahi Mai Kantina cewa.
Ba abu ne wanda za a ce mutane sun ji daɗi ba, kamar ita yadda ECOWAS ta nuna muna, kamar ya dace na dole sai an yi haka nan an huta da daga ciki, tunda su ba Allah ba ne. Ƙasa tamu Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Dangantaka dai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta gurɓace ne tun a lokacin tazarcen shugaba Tandja Mamadou. Kasancewar ana zarginta da zama 'yar amshin sata ga turawan yammaci, in ji Bubakar Idrisa Kado.
Wasu da dama ma daga cikin mutanen mu sun lura da ma amma da ba a hita daga cikin CEDEAO ba. To kuma in ana cikin ta, an lura da kuma shari iri-iri za su iya haddaso mana cikin waga ƙasa. Kaga to in muka hita kenan ba kare bin da mu.
To sai dai kuma bayan wannan matakin wasu daga cikin 'yan ƙasar na ganin sojojin sun yi gaba gaɗin su ne ba tare da sun ji ra'ayin jama'a ba, in ji Dr. Atto Muhammadu Namaiwa, malami a jami'ar Tawa.
Tahiyar da suka yi ta saba ma alkawalin da suka ɗauka, saboda sun ce maye-mayan manhohin ƙasa za a ɗauka su a taron ƙasa wanda za a yi a gaba. Wannan mun ci zafafafen ƙuduri an ɗauke shi ba tare da wannan taron ƙasa ya kasance ba.
To amma kuma fa ba abin mamaki ne ba a gasa kaza a yar ganin yadda ake iya samun zababben shugabanni a demokradiyance da za su iya maido da ƙasashen cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Masana harkokin diflomasiya na cewa da sauran aiki a gaban ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO yayin da ƙungiyar ta cika shekaru 50 da kafuwa. Kan haka abokiyar aiki na Fauziya Dauda ta tattauna da ambasada Muhammad Sarki Abubakar Leman, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Gini.
Eto, a gaskiya zan ce bai cika ba, saboda kuwa a makasudin kafa ta shine a haɓaka tattalin arziki ƙasashen Afirka ta Yamma, kuma a bunƙasa zirga-zirga tsakanin mutane da dukiyoyi da kadarori tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma.
To amma ambasada, wasu za su iya cewa shin akwai abin da ECOWAS take alfahari da shi kuwa a tsawon wannan shekaru 50 ɗin, kasancewar duk matsalolin da aka kafa ƙungiyar a wancan lokacin har yanzu ana fama da su?
Kuma abin da A gaskiya kan inda kin duba yadda talauci yake da kuma har yanzu harkar visa da in yadda wasu 'yan ƙasashen masu zo samu aiki. Koran na an koro 'yan Najeriya daga Ivory Coast, you see? Gaskiya zan ce haƙa ba ta cimma ruwa ba tun da aka fa ECOWAS a 1975. Har yanzu muna da a lot of challenges na mu na kan ƙasashe na Afirka ta Yamma.
To ambasada, ka yi batu akan ƙasashen da suka fice daga ECOWAS ɗin, wato ƙasashen da suka kafa ƙungiyar IAS. Shin wani irin gibi ne waɗannan ƙasashe na IAS suka samar wa ƙungiyar, musamman ma da ake ganin a da ba ma su da wata gudunmawa da suke iya kawowa, kuma ECOWAS ɗin tana ta musu dawo-dawo?
IAS. Wallahi tallahi abu mamaki, dukkan su abin nan ƙasashe ne wanda ko teku ba su da shi, ba su da arziki, amma yanzu gashi nan origin Faransa dukkan su ba sa ma ɗasa da sun kori sojojin Faransa, da Rasha suke business, da Rasha suke harkar gold ɗinsu da training sojojinsu.
Shin akwai wani gibi da ficewa?
Kwarai da gaske akwai gibi, akwai gibi ko tun da gashi na gaya miki cewa bayar da ECOWAS din ba su zuwarcin su dawo, sun kyadda su dawo. Kamar dama kawai su ECOWAS matsala ce a kansu, kamar yanzu suke ganin sun samu yanci. Tun da yanzu in ki duba kamar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger, wallahi tattalin arzikin su bunƙasa ma yake yi da su kori Faransa da suka fice kuma daga ECOWAS.
To ta yaya kake ganin ƙungiyoyin fararen hula da ma matasa za su iya ba da gudunmawa wajen cimma manufofi na ECOWAS?
Su matasa dole dole su haɗa kai a tabbatar da cewa dokokin da ECOWAS protocol suka shigo na free movement na person and goods and services a ci gaba da yin su. Ba yanzu kamar ɗan Najeriya zai je da Ghana daga Aflao border ya rinka samun matsala ana dawowa da su. Wasu 'yan Najeriya za su je neman aiki ƙasashe a hana saboda ko da work permit nan ba sa samu. Akwai 'yan Najeriya ECOWAS country da yawa a Najeriya, amma dukansu yawanci ko aikin yi ba su da shi.
Ambasada, waɗanne sauye-sauye ne kake ganin ya kamata a samu a cikin tsarin ƙungiyar ECOWAS domin ta samu nasara a nan gaba?
ECOWAS dole ne sai an tsaya an yi nazarin major problem da suke fuskantar su, sun kari wannan matsalolin saboda su shawo kansu ta ci gaba. Yanzu ka duba kamar European Union kullum ƙara bunƙasa take, amma mu ECOWAS maimako a rinka bunƙasa a ci gaba, wasu ma fita suke yi.
Ambasada Muhammad Sarki Abubakar Yalleman, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Gini. A yau yawancin gwamnonin Najeriya ke cika shekaru 2 a kan karagar mulki, inda a jihar Adamawa matsalar rashin aiki ta sa an samu katsewar shafin neman aiki gwamnati saboda cunkoso. Sama da matasa 90,000 ne suka cike gurbin neman aiki da gwamnatin jihar ta fitar a yanayin na barazanar tsaro a arewacin Najeriya. Wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro na ɗauke da rahoto.
A shekarar 2023, rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ya yi nuni da cewa kashi 8.6 na matasan Najeriya 'yan shekaru 15 zuwa 24 ba su da ayyukan yi, wadda kason ya ninka adadin kashi 7.2 na adadin matasa marasa ayyukan yi da aka samu a tsakiyar shekarar. Jihar Adamawa ma ba a bata a baya ba a jerin yawan matasa marasa aikin yi. Domin kuwa a kwanakin nan gwamnatin jihar Adamawan ta fidda gurbin aiki da zimmar ɗaukan matasa 4,000. Amma wani abun da ba a saba gani ba shine yadda matasa sama da 90,000 suka nemi gurbin aikin. Duk da haka, wasu matasa da suka cika gurbin aikin irin su Hajara Ahmad da Idris Yahaya suka ce gwiwarsu ba ta yi sanyi ba. Sai dai matasan sun yi kokonton cewa masu ido da kwalli ne a koda yaushe suke kaka gida wajen kawo na kusa da su.
Na gama makaranta, ina ga yanzu ya kai kusan shekara 10 ina zaune bana da aikin yi, kuma ita kanta gwamnati ta ce mu kanmu matasa waɗanda muke da result a hannu, da kuma shi kan shi gwamna da ya fito ya ce yana jaddada cewa duk wanda ya yi yana da sakamako mai kyau, to ba zancen wani uwa a gindin murhu ko wani abu.
To amma da kika ji aka ce mutane 90,000 da sun nemi wannan aiki a cikin mutane 4,000 da ake nema, baki ji cewa kamar gwiwanki ya yi sanyi ba lallai ki samu wannan aikin ba?
Ina ai mai rabo kan ɗauka.
Abu ne na tashin hankali, abu ne na ya kamata mutum in ma bai ja kansa kunne bai ja kansa kunne.
Yanda mutane suka fahimci yanayin ɗaukan aiki a Najeriya, in ma a ce ma za a ɗauki waɗanda suke da cancanta, aƙalla ba a ƙasar ba sai an samu 10,000. Musamman ma Adamawa akwai qualification, to nawa ake graduating kowane shekara? To gaskiya wanda ya cancanta ma hankali shi ya tashi, balle wanda bai cancanta ba.
Dama dai tun a farko Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙaruwar talauci a wasu yankunan Najeriya, wanda kuma baya rasa nasaba da rashin aikin yi. Honorable James Iliya shine kwamishinan yada labarai a jihar Adamawa, ya kore dukkan wani shakku a zukatan matasan, inda ya ce duk wani dan jihar Adamawa da ya cike gurbin aikin, idan ya cancanta, gwamnati za ta bashi aiki.
Ni na san mai girma gwamna ko a farkon regime nashi da yanzu ya ba da instruction da cewa a zaɓi duka wanda ya cancanta su ne za a ɗebe su su yi aiki. Ba wani mai uwa murhu, ba wani kuma wanda baya da uwa murhu. Idan dai kai dan Adamawa ne, kana da equal chance na samun wannan aikin.
Abun dai jira a gani shine yadda gwamnatin jihar Adamawan za ta yi aiki domin tantance masu neman gurbin aikin, wadda wasu masana ke cewa ya ƙara fito da matsalar rashin aikin yi a jihar Adamawa. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin safe na sashen Hausa na DW. A ƙasar Senegal an shiga kwana biyu na babban taron tattaunawa na ƙasa da shugaba Basiru Diomaye Faye ya shirya a birnin Dakar, fadar gwamnatin ƙasar, domin warware matsalolin siyasa da tsarin gudanarwa na ƙasa. Sai dai rashin ba da fifiko ga al'amuran da suka shafi zamantakewa kamar rashin aikin yi tsakanin matasa da tsadar rayuwa na ci gaba da ciwa 'yan ƙasar ta Senegal tuwo a ƙwarya, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Babban zaman taron na Senegal na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta yammacin Afirka ta samu kanta a cikin mawuyacin hali na tattalin arziki, inda rashin aikin yi ya shafi kusan kashi 35 daga cikin 100 na matasa masu shekaru 15 zuwa 24. Saboda haka ne Musa So da ke shugabantar gamayyar ƙungiyoyin matasa kuma memba a gamayyar APR ta tsohon shugaba Macky Sall ya ce an bar jaki ana bugun tanki, domin rikice-rikicen siyasa ba komai ba ne idan aka danganta da kamfar aljihu da akasarin al'umma ke fama da shi a Senegal.
Le dialogue politique aurait dû être une commission dans le dialogue national au moment où
Ya kamata a ce tattaunawa ta siyasa ta gudana ne a kwamiti ɗaya tak na tattaunawar ƙasa baki ɗaya, a daidai lokacin da matsalar samar da ayyukan yi ga matasa ke zama ƙarfen ƙafa. Kamfanoni masu zaman kansu na cikin mawuyacin yanayi, masana'antun gine-gine na tafiyar hawainiya, sannan tsadar rayuwa na ci gaba da hauhawa.
l'emploi des jeunes est problématique, l'économie souffre, le coût de la vie est exorbitant.
Duk da cewa tsadar rayuwa da samar da aikin yi ga matasa sun zama al'amura da ke damun 'yan Senegal, amma shugaban majalisar matasa na yankin Fatick kuma memba na jam'iyyar Aris, Masen Papangay, ya ce akwai buƙatar sara ana duban bakin gatari ta hanyar sake duba tsarin siyasa da cibiyoyin gudanar da mulki da tsarin zaɓe.
Cette jeunesse a été au cœur des combats pour la troisième alternance.
Waɗannan matasa sun taka rawar gani a fafutukar neman sauyi na uku a zaɓen shugaban ƙasa.
Toutefois, un dialogue politique national,
Saboda haka ne batutuwan da suka shafi aikin yi da makomar matasa ke da matuƙar muhimmanci. Sai dai ganin an kafa ginshikin ci gaba mai ma'ana da kuma dawwammamen ci gaba, tattaunawa ta ƙasa kan tsarin siyasa abu ne mai matuƙar muhimmanci.
un dialogue politique national sur le système politique s'impose comme priorité absolue.
Mai sharhi kan al'amuran siyasa da tattalin arziki Pap Gabo, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Diaspora Dole Senegal, ya bayyana cewa ya dace a magance matsalar shirya zaɓe, domin a cewarsa hakan zai haifar da sakamako na gari kan harkokin tattalin arziki da zamantakewar al'umma.
Je pense que même si c'est un dialogue qui ne parlera que du système électoral, c'est
Ya ce kowa ya san cewa a nahiyarmu siyasa ce tushen yawancin matsaloli da ake fama da su a ƙasashen Afirka matalauta. Shi yasa nake ganin cewa ko da wannan tattaunawa ta shafi tsarin zaɓe ne kawai, abu ne mai kyau, kuma dole ne mu gudanar da wannan tattaunawa.
un dialogue qui ne parlera que du système électoral, c'est une bonne chose quand même et il faut le tenir, ce dialogue-là.
A shekara ta 2016 ne tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya fara shirya taron tattaunawa na ƙasa. Sai dai a baya-bayan nan da dama daga cikin tsaffin ministocinsa sun shiga komar babbar kotun shari'a bisa zargin almundahana da almubazaranci. Lamarin da jam'iyyar Macky Sall ta APR ta tir da abin da ta kira zaluncin siyasa. Saboda haka ne ta ce ba za ta shiga tattaunawar ƙasa ba.
An gaida Muhammad Awal Balarabe. A wani rahoton da ta fitar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International Ta zargi ƙungiyar 'yan tawayen M23 ko 'yan Bentuwa da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda da kisa da azabtar da mutane game da ɓacewan fursunoni a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
A cikin rahoton da ta bayyana, ƙungiyar Amnesty International ta ce ta hira da tsaffin fursunoni guda 18 tsakanin watan Fabrairu zuwa Afrilu na wannan shekara, dukkaninsu mutanen da aka tsare ba bisa ƙa'ida ba a cibiyoyin ƙungiyar 'yan.